To yanzu bari mu duba tun da gagawar ana so a kula kar a bari ruwa ya shiga ta baki ko ta hanci. To yanda wannan hannunsu ya tafi, to nashi sai ya bambanta. Sai shi ya
ولم تكن التي تبدئ حضرت المعلمة. أبدأ الآن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yarda ya kuma amince mana kan wannan haɗuwa wanda malama ta shirya domin koyar da ƴan uwa musulmai yadda ake wankan gawa da suturta ta. Wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, yana da mahimmanci domin ita wannan gawa kowanne ne yana nan zuwa kan wannan mataki. Mataki ne wanda duk wani mai rai sai ya kai ga wannan matakin. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kullu man alaiha fan, dukkan mai ran da ke raye a doron ƙasa sai ya ƙare. Ta wace hanya ake ƙarewan? Shine ta hanyar mutuwa. To wannan ita ce hanya da kowa sai ya bi ta. Sannan kuma babban gatan da za a yi ma mamaci shine a yi mishi wanka, a suturta shi, a kai shi makwancin shi. Wanda wasu sukan faɗa kan wannan aiki ba tare da sun san yaya shari'a ta nuna a yi ba. Saboda kwaɗaitar da kowa ya san yadda ya kamata a yi shi a shari'ance, shine malama ta shirya mana wannan muhabara domin a koyar da al'umma musulmai, kowa ya amfana. Kasancewar dukkanmu kowanne wakili ne akan gawarsa, kowanne wakili ne akan mamacinsa. Ba sai a ce sai an kira malama wance, sai an je an kira, a'a, kowane musulmi haƙƙi ne ya koya yadda ake wankan gawa da kuma suturta ta. Da fatan za mu mayar da hankali mu koya yadda ya kamata, sannan kuma mu riƙa ƙoƙari mu ga muna ɗabbaƙawa. Ba sai a ce idan babu wance ba za a yi ba, in ba wane ba za a yi ba, a'a, kowane musulmin da ya iya kawai direct ya je kan al'amarin. Al'amari ne wanda ya shafa kowa, ba a keɓe waɗansu mutane na daban da aka ce dole sai su ne za su yi wannan hidima ba. Malama tafaddali, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الحق سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون، في سورة العنكبوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu kuma ya ƙaddara mana mutuwa, ya kuma ba mu ikon taruwa a wannan guri domin mu tunatar da juna akan aiki wanda yake kanmu, wanda yake gabanmu, wanda ya zama tilas ga kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya iya, musamman mu mata. Mutuwa tana kusa da mu ko ta wane ɓangare. Akwai ƴaƴayenmu, akwai mazajenmu, akwai ƴan uwanmu, akwai ƙawayenmu da sauransu. Wannan aiki ne kamar yadda malama ta yi bayani, sai dai ta yi kuskure da take cewa malama ta shirya, muka shirya da shawaran ɗaya daga cikin ɗalibai da ta nemi a yi hakan. So Allah Maɗaukakin Sarki Ya sa na amsa cewa insha Allahu za mu yi hakan, da fatan zai amfanar da mu a cikin ɗan ƙaramin sanin da na yi. Sannan ina mai ba da afuwa a matsayina na kasancewa 'yar ƙaramar ɗaliba, duk wanda ya ji kuskure ko ta ji ba daidai ba, da Allah afuwan, muna buƙatan ƙarin ilimi, don mu ma yanzu muke kan hanyar neman ilimi. Ba wai mun karantun ba ne, a'a, muna kan hanyar neman ilimin, sai kuma muke ɗan ƙoƙari mu ɗan sanar da kaɗan ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu, domin ‘yan uwa su samu fa'ida, mu samu gabaki ɗaya da mu da su. Kamar yadda malama ta bayani a baya cewa ba wata malama ko wani malami ko wata daban daga cikin bayin Allah aka ɗora ma ɗawainiyan wankan gawa ba, a'a, kowanne daga cikinmu an ɗora mishi wannan aiki, domin ita gawa, magana mafi inganci da malamai suka yi shine ita makusancinta shi ya fi dacewa da ya suturta ta, saboda buƙatan sirrin gawan kar ya zamana cewa wani ya zo ya yi wankan kuma ya tafi yana yaɗa sirri. So da wannan ake son kowa ya iya, saboda ya zama shi ne zai wanki makusanciyarsa ko makusancinsa. So wannan maudu'i da muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon tunatarwa a kan shi, bayani ne wanda muka samu daga cikin littattafai na malamai magabata. Daga ciki akwai littafi wanda yake mai suna Kitabul Janaza, wanda yake Lanabil bin Muhammad Mahmud. Sannan akwai Ahkamul Janaza, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon duba kaɗan daga ciki. Akwai amfani ko buƙatan mu sani tun daga jinya har ya zuwa mutuwa, har ya zuwa wanka da likafani, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da faɗin abin da ya ba mu ikon faɗi. Akwai abubuwa wanda aka shar'anta wa majinyaci a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa jinya, abubuwa kamar haka. Na farko akwai rida bi qada'illahi was-sabru ala zalika. Ana son mutum a lokacin da Allah ya jarabce shi da wata cuta ya yarda cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine ya hukuntar mishi da wannan cuta. Kada hankalinsa ya karkata gurin tunanin wata ce ta yi mun ko wani ne ya mun. A'a, a duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu da ciwo, to mu maida al'amarinmu zuwa ga Allah, mu yarda cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya jarabce mu, sannan kuma mu yi haƙuri akan hakan. Saboda Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana tunatar da mu game da jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki zai jarabci mu'mini. Annabi yana cewa ajaban li amril mu'minina inna amruhu kulluhu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'minina in asabathu sharran in asabathu khairan shakara fa kana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki ga al'amarin mu'mini, shi ya kasance al'amarinsa duka alkhairi ne, amma ba kowa yake samun wannan garaɓasa ba sai wanda yake mu'mini da yake imani da ƙaddara a lokacin da ta same shi. Yana kasancewa idan wani alkhairi ya same shi, duk abin da ya gani na alkhairi sai ya yarda cewa Allah ya bashi, kuma sai ya gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da kuma wani sharri ko wata damuwa ko wata cuta ta same shi, sai kuma ya yi haƙuri, to wannan haƙurin sai ya zama alkhairi a gare shi.
Saboda haka duk wanda Allah ya jarabta da ciwo, ana son shi ya kasance yana mai haƙuri domin ya samu cikakkiyar ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mishi. Saboda wani hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma min muslimin yusibuhu adha min maradin fama siwahu illa hatta Allahu bihi sayyi'atihi kama tahittu shajaratu waraqaha. Ta babu wani wanda wani abu zai same shi na damuwa, wata jarabawa ko wata cuta, sannan sai ya yi haƙuri akan wannan jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi, face sai wannan jarabawa ta zama kankara, sharewa, zubarwa ga zunubansa, kamar yadda bishiya take zubar da ganyayyakinta a lokacin da suka bushe ko suka yi ja. Sannan abu na biyu shine ana son mutum ya kyautata zato ga Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da Allah ya jarabce shi da cuta. Kar ya ɗauka cewa ai Allah baya so na. In san wani lokaci idan cuta ta kama mutum ya buga ya buga ya ce to ni ya Ubangiji ma ko me nama Ubangiji? A'a, ba sai mun yi ma Allah Maɗaukakin Sarki kuskure ba zai jarabce mu. Wannan faɗin wannan kalma kuskure ne. Shi ne wanda ke mahaliccin mu, shi yake da iko akan sarrafa al'amuranmu gabaki ɗaya. To Allah Maɗaukakin Sarki yakan sa cuta so da yawa ta zame mana kaffara. Saboda haka a duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci mutum, ana son mutum ya zama yana kyautata tsammani ga Allah Maɗaukakin Sarki, kar ya karkata gurin wani tunanin da zai kai shi har ya fara tunanin ko Allah ya zalunce shi. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba azzalimi ba ne. Duk abin da ya mana yana mana ne domin ya taimaka mana. La yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zannu billahi azza wa jalla, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kar ɗayan ku ya bari har mutuwa ta riske shi face sai yana mai kyautata zato ga Allah mai girma da buwaya. Abu na uku, ana son mutum a lokacin da ya kamu da wata cuta ya kasance yana cikin al'amura guda biyu, wato ya kasance cikin tsoro da kuma kwaɗayi. Domin wata rana manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya shiga gurin wani matashi wanda ba shi da lafiya, cuta ta yi tsanani gare shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce mishi, ya kai matashi, game da wannan cuta yaya ka samu kanka? Kamar ya ce menene tunaninka akan wannan ciwo da ya kama ka? Sai wannan matashi ya ce, wallahi ya Rasulillah, na kasance ina mai kwaɗayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, wato kwaɗayin rahamar Ubangiji, amma kuma ina cike da tsoro akan laifuffuka na, ban san me zan taras ba. So haka ake so bawa ya kasance ko da yaushe yana cikin kwaɗayin rahama a gurin Ubangiji, kuma yana cikin tsoro da zunubansa. Wannan shi zai ƙara sa mutum idan yana lafiya ƙalau ya gyara kurakuransa. So wayannan abubuwa biyu ba sa haɗuwa ma bawa face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Bi ma'ana zai bashi wannan abin da yake fata yake kwaɗayi na rahama, sannan kuma zai gafarta mishi kurakuran nashi ya tsere da shi daga gare su. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki mana haka. Sannan abu na huɗu shine ba a so a duk lokacin da mutum ya haɗu da cuta komin tsananinta ya fara burin mutuwa. Burin mutuwa ba daidai ba ne a musulunci. Kar ki ga cuta ta yi tsanani ki ce to ni da ma dai in mutu in huta, wannan ciwo da nake ce ana ta magani ya ƙi ƙarewa, da ma dai in mutu in huta. Ba mu da tabbacin mutuwar ita ce hutu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya faɗi haka a lokacin da yake cikin cuta, kar ɗayan ku yayi burin mutuwa. Wannan yana nan a hadisin Anas. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan cutar ta yi tsanani har ta kai mutum ya yi addu'a, to abin da zai ce shine, ya Allah ka raya ni idan rayuwar ita tafi alkhairi a gare ni.
Ya Allah, kuma ka kashe ni idan mutuwa ita tafi alkhairi a gare ni. Wannan shine addu'ar da ake so mutum ya yi a lokacin da yake tsananin cuta, amma kar ya kira mutuwa ya ce ya mutu ya huta. Abu na biyar, ana son majinyaci ya yawaita istighfari. Ya yawaita istighfari. Duk da cewa ba sai jinya ta kama mutum ake so ya yi ba, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi yana neman gafaran Ubangiji so 70 a kowace rana. Saboda haka mu muka fi cancanta da mu nemi gafaran Ubangiji akan ayyukanmu in mun samu dama mu yi sama da so 70 a kowace rana. Sannan abu na shida shine shan magani. Kar cuta ta kama bawa ko baiwar Allah ki ce ba za ki sha magani ba. In Allah ya so zan samu lafiya, in kuma Allah ya sa na tafiya ne ai shi kenan. Allah sa mu dace, amma magani kan ba zan sha ba. A'a, ba daidai ba ne. Musulunci ya yarda da shan magani. Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kwaɗaitar, ya ce ku sha magani, domin Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wata cuta ba face sai da ya saukar da maganinta. Cuta ɗaya ce ba ta da magani, ita ce tsufa. Duk yanda za mu yi, duk yanda za mu nemi maganinta ba za mu samu ba. Haka mutuwa idan lokaci ya yi magani ba zai yi tasiri ba, sai dole sai an tafi ga Ubangiji wanda ya yi kira. Sai dai gurin shan maganin mu yi ƙoƙari kar mu saɓa ma shari'a. Kar ya zamana inda za mu karɓi maganin inda musulunci bai amince ba ne, gurin bokaye ko gurin 'yan sihiri. Hakanan musulunci ya yi hani akan yin magani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ci. Duk abin da yake an haramta cin shi, kamar yadda wani lokaci ake cewa a je a ɗebo bommi idan yara suna baƙon dauro, wannan kuskure ne da aka yi a baya. Abin duk da zai sa maye ba a yin magani da shi. Saboda haka ana kula da menene shari'a ta amince a yi magani da shi a lokacin da ake cikin ciwo. Haka ba a yin magani da abin da yake najasa. Amma fitsarin raƙumi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan yin magani da shi, wannan ba najasa ba ne, ana samun lafiya a cikinsa insha Allah. Abu na bakwai shine ana son mara lafiya ya zama ya rubuta wasiya a lokacin da ciwo ya kama shi. Wannan rubuta wasiya ma magabata sun kasance suna rubutawa ne a kulli yaumin idan za su kwanta sai su sa a ƙasan filansu. Idan gari ya waye suka tashi lafiya sun wayi gari, idan gobe za su kwanta sai su rubuta sabuwa. Ba irin yadda muke yi yanzu ba, mutum bai rubuta wasiya ba, bai bar wasiya ba, wance tana bin bashi, wance tana bin bashi. Gashi sannan kuma ga wani kangewa da shaiɗan yake mana, maimakon ana bin bashin a zo a tambaya sai a koma gefe ana magana. Ba za ta zo ta ce ina bin bashi a biya ta don ta sauke ma mamacin nauyin da ke kan shi na wannan bashi ba. So saboda haka wannan yana da kyau a gare mu mu dinga rubuta wasiya, yayin da waɗansu malamai ma suna ganin rubuta wasiya wato wajibi ce ga mutum ya rubuta. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan sunna ce mutum ya rubuta wasiya a lokacin da mutuwa ta zo mishi ko kuma raɗaɗin cuta yana ganin alamar na kusa in tafi. So waɗansu malamai suna ganin, mafi akasarin malamai ma sun tafi akan cewa rubuta wasiya, su Imamun Nawawi ya ce a mazhabansu sun kasance sun ɗauke shi a matsayin ba wajibi ba ne. Amma waɗansu kuma suna ganin wajibi ne ta dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikum iza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasilatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Sai waɗansu suke ganin a'a, to ai ya zama wajibi tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a rubuta. So magana dai da aka fi ta'allaka a kai shine ba wajibi ba ne, amma rubutawan yana da kyau, sunna ce ta magabata, sun rubuta wasiya, sun ta rubuta wasiya har ya zuwa lokacinsa. Sannan akwai wani lada da muke bari, wato ladan gaida mara lafiya.
Musamman idan aka ce cuta ta yi tsanani ko ta yi zafi, makusantan sai ya zamana ba sa so a zo ma gaishe shi. Zuwa gaida mara lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Ba mu san addu'ar wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa ba. Sannan ke da kika je gaisarwan kina da lada. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da zai je gaida wani musulmi mara lafiya da safe face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'iku 70,000, 70,000 malak. Mala'iku 70,000 za su zo su zauna tare da shi suna ba shi tsaro saboda wannan ziyara da ya je ya ma mara lafiya har ya zuwa yammaci. Haka mutum ba zai je da yamma gaida mara lafiya ba, ba shi face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wa'annan mala'iku suna masu kula da shi saboda wannan aikin da ya yi. Idan ya je da yamma har sai gari ya waye suna ba shi kulawa. Kun ga ko lada ne wanda yake mai yawa da muke wasa da shi, muke sakaci a kai. Sannan abin da ake so idan kika je gaida mara lafiya, ki yi masa addu'a. Kar ki je ki ce wayyo haka jikin ya zama ambani kaza da kaza, ko ki fasa kuka, mara lafiya na ji an taru a kan shi ana ta kuka wai saboda tsananin cuta da take damun shi. Ba daidai ba ne. Akwai tashin hankali tabbas idan ka ga majinyaci yana cikin wani hali, kana tausaya mishi raɗaɗin da yake ji, kuma kana tausaya ma kanka ya taka za ta kasance. Wannan alama ce ta imani. Yana da kyau idan mutum bai da lafiya kika je duba shi kika ga wannan alaman, ki tausaya mishi. Amma abin da ake so shine a yi ma mutum addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i da dama. Daga cikin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya je gaida mara lafiya ya karanta wannan addu'a, as'alullah al'aziman rabbil arshil azim an yashfiyaka ko an yashfiyaki. Yanda jikin mutum yake, in namiji ne an yashfiyaka, in mace ce an yashfiyaki, in su biyu ne an yashfiyakuma, in suna da yawa asibiti ne an yashfiyakum, ai musu jam'i. Mutum ya karanta so 7 a gurin da ya je gaida mamaci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai zo ya karanta wannan addu'a a gurin mara lafiya face sai ya samu lafiya, sai dai idan cutar ajali ce. Idan cutar ajali ce kam duk addu'an da aka yi ba zai warke ba, domin Allah ya riga ya kira kayansa. So amma idan ba cutar ajali ba ne, ana sa ran zai warke insha Allahu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda haka addu'a ake so a yi ma mara lafiya a lokacin da aka je gaishe shi ko gaishe ta, ba yawan surutu ba kamar yadda muke. Shi yasa 'yan asibiti suke koran mutane. An zo duba mara lafiya yana cikin wani hali, yana kwance a gado. Mara lafiya ana son yana buƙatan hutu, a bar shi ya huta. To mu kuma sai mu je mu zauna, sai mu maida gurin kasuwa, sai mu maida gurin gidan biki, a fito da wannan kwano na abinci a ci a more a sha a yi zance a yi hira, shi kuma yana ji abin yana damunsa. Saboda haka ba daidai ba ne idan ya kasance sai an zauna ɗin an taya majinyata zama, to a koma gefe inda majinyaci ba zai riƙa jin hayaniya ko surutun waɗanda suka taru ba. Sannan idan mutuwa ta zo ma mutum, wannan shine topic ɗin da za mu yi magana a kai. Akwai alamomi wanda ake gane cewa mutuwa ta zo gab ga mutum. Duk da cewa mutuwar tana kasancewa tana zuwa wa mutane kowa da yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mishi, ba iri ɗaya ba ne. Amma dai akwai wasu alamomi da ake ganewa. Wani za ku ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa mutuwarsa sai ya yi wata yana jinya, wani sati, wani kwana, wani awa, wani wuni, wani minti, wani ɗan minti kaɗan ya ce gagarinku ya tafi, ba tare da ya yi doguwar jinya ba. Wannan hukunci dai na a ce to dan mutum ya yi doguwar jinya a'a ba mutumin kirki ba ne, a'a bai da rabo, wannan ba daidai ba ne. Sanin wannan shi Allah Maɗaukakin Sarki shine mai hukunci akan wannan. In ya ga dama sai ya ɗauki wanda yake babu abin da ya aikata na alkhairi a duniya face sai tsiya da alfasha ya ta yi, in Allah ya ga dama cikin minti 5 sai ya sa a cire mishi ransa. Mu kuma ba mu san ta yaya aka cire ran ba.
Amma lokacin da muka gani ɗan lokaci ne kaɗan. Wani kuma sai kiga bawan amini yana matuƙar bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, yana ma Allah Maɗaukakin sarki hidima, amma sai Allah ya jarabci jinyarsa ta yi watanni ana fama. Wannan duka hukunci ne da Allah Maɗaukakin sarki yake hukunta ma wanda ya ga dama, sai dai muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana. To akwai alamomi daga cikin alamomin alaman mutum ya zo gargaran mutuwa a lokacin da yake cikin jinya, akwai alaman sanyin duga-dugan ƙafa. Ƙafafuwan mutum za su yi sanyi, wannan alama ce ta fitar rai. Domin malamai sun yi bayanin cewa ar-ruhu awwalu ma yakhruju min al-qadamain. Ruhi da farko ran mutum ana fara fito da shi ne daga ƙafafuwa. Ya subhanallah. Mu duba mu ga yadda ake ciro, tun daga ƙarƙashin ƙafa ake cirowa har a sai malamai suka ce idan aka duba aka ji diga-digan mutum ya ɗau sanyi, da za a taɓa ƙauri a lokacin za a ji ƙaurin da ɗumi, alaman ciro ran bai zo gurin ba. So haka za a yi ta tafiya, yana tahowa ne ta ƙasa, sauran jikin yana ɗaukan sanyi shi ma har ya zo sama, har a cire rai. So wannan alama ce ta fitar rai. A lokacin da ya zo saman nan, wasu bayin Allah za ka ga suna kallo sun ɗaga idanuwansu sama. Yana kallon lokacin da ake tafiya da ran. So abu na biyu, akwai jijiyar goshi za ta fito, jijiyoyin mutum za su fito a goshinsa, su canza kala. Kalar za ta canza su yi duhu. Wannan yana nuna alaman mutum ya zo gargarar mutuwa. Alamomi ne da ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, saboda idan muna da majinyata mu san menene nan gaba za mu ji me ya kamata in yi mishi a lokacin. Mun fahimta? A lokacin da mutum yake cikin wannan hali akwai abubuwa da ya kamata a mishi. A wannan lokacin ne zaka ga manyanmu ko masana idan mutum ya zo irin wannan abin za a ce kar ma a kai shi asibiti a jira. So amma saboda rai mai kwaɗayi za mu ga mutum ma wani lokaci ya ja numfashin ma ya tafi, amma sai a ruga da gudu a ce a kai asibiti. Allah sarki mutuwa, wadda ta zama dole sai ta shafe mu. Malamai magabata na cewa ita muke gudu a lokacin da muka ga alamominta, mu ruga kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi, mu ruga mu tafi gurin mai magani, gurin likitoci, wai muna neman magani. Allah ya ce ina sai ta zo. Zalika ma kuntu tahid. Wannan shine abin da kuka kasance kuna gudu, kuna gudu kar ta same ku, to kuma sai ya zo, wato mutuwa. So wannan shine manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tabbatar da wannan jijiya ta goshi, inda yake cewa mautul mu'min bi irqil janin. Mutuwar mu'mini ana gane ta da jijiyoyin goshinsa. Abu na uku shine firgici da sambatu. Za a ga mara lafiya yana cikin firgici da tashin hankali, har ma wasu lokuta za mu ji suna maganganu, ana maganganu wanda baki ji baki fahimtar me majinyaci yake cewa. Wannan malamai suka ce alama ce ta ganin mala'ika. Idan ya ga mala'ikan zara rai ya zo, malikul maut, a lokacin to zai fara ya fita hayyacinsa saboda firgici da tsoro. Abu na gaba, za a ji hashrajatun. Wato hashra shine wani ƙugi ko wani ƙara da ƙirji yake ta ƙirji, wannan ba na maƙoshi ba, a ƙirji ma za a ji ƙirji yana wani abu kaman yana rubtawa, ko da za a zuba ruwa a lokacin zai gangara ne. So wannan alama ce ta mutum ya zo gaggara ya kusan cikawa. Sannan daga cikin alamomin, alama ta biyar shine kakari. Mutum zai riƙa kakari, za a riƙa jin yana wani fitar da ƙara.
Wannan duka dai alama ce ta zarar rai, lokaci ya zo kusa. Na shida, akwai nishaɗi wanda ba kowa yake samu ba, ya Allah ka sa mu dace. Alama ce ta fitar ran majinyaci a lokacin da za ku ga yana nishaɗi, yana fara'a. Mutum yana cikin tsananin ciwo, gaba ɗaya an taru ana la haula wala quwwata illa billah, amma shi kawai sai ku gan shi yana murmushi. Alama ce ta ya zo gargara, an nuna mishi matsayinsa. Allah ka sa mu dace. Wani kuma daga alaman fitar ransa hawaye, za mu ga hawaye yana gangara. A wannan lokacin wayannan alamomin idan suka bayyana, ko ɗaya daga cikinsu ya bayyana ma mutum, ko wasu daga ciki suka bayyana, shi wanda yake majinyacin wannan mara lafiya wanda yake zaman jinya, akwai abubuwa da shi ma ake buƙatan ya yi a wannan lokaci. Ba ihu ba, ba yawan kuka ba, ba tara jama'a su zo su ga halin da yake ciki ba, a'a. Shi yasa ana so a lokacin da mutum yake jinya ya zamana kamar yanda ake son makusancinsa ya wanke sa, haka ake so makusancinsa ya zama yana jinyansa. Har wani ya ce tab, ai wance dai to Allah dai ya sa mu dace, ai da ta zo mutuwa sai kun ga abin da take yi. A'a, ba daidai ba ne. Shi yasa ake so na kusa, na makusancin mutum ya zama shine a gurin. Abin da zai yi shine ana son ya tunatar da shi kyakkyawan zato ga Allah a lokacin da mutum ya zo mutuwa, a riƙa tunatar da shi, ana masa addu'a, ana masa ƙarfafa shi, yana cikin wani hali, ana nuna masa insha Allahu babu damuwa, insha Allahu babu damuwa, da sauƙi in Allah ya yarda. Ana nuna masa Ubangiji insha Allahu zai maka rahama. Wa'anda kuma suka zo gurin wanda yake wannan hali, ana son a faɗi alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa iza hadara ahadukumul marid aw al mait, idan ɗayanku ya zo gurin mara lafiya ko kuma mayyitun mamaci, to faqulu khairan, ku faɗi alkhairi. Dan ya ce to Allah sarki wance, ha jiya kaman ba ita bace a gidan biki, yau kalli halin da kike ciki, jiya kina ta rawa fa ba sassauci ba, yanzu kalli abin da kike ciki, ba daidai ba ne. Faqulu khairan fa innal mala'ikatu yu'minuna ala ma taqulun, domin su mala'iku suna faɗin amin ne akan abin da kuka faɗi. Allah sarki wance, Allah ya baki lafiya, Allah ya sassauta miki wannan hali da kike ciki, Allah ya zaba miki abin da kike yafi na alkhairi, ayyukanki na alkhairi Allah muna tawassali Allah madaukakin sarki ya isan miki da su. Kina faɗan irin wannan, mala'iku kuma za su riƙa cewa amin, amin, amin. Sannan abu na gaba na uku da ake so shine fuskantar da shi alƙibla. Mara lafiya a lokacin da ya zo gargara ana so a fuskantar da shi alƙibla. Amma wannan magana malamai sun yi saɓani a cikinta. Waɗansu suna ganin ba daidai ba ne, matuƙar musulmi musulmi ne. An samu ɗaya daga cikin sahabbai ya kawo ziyara ga wani mara lafiya, sai ya tadda ‘yan uwan sun juyar da fuskansa. Sai ya tambaya, kun juyar da fuskansa ne? Suka ce eh. Ya ce shin mamacin ba musulmi ba ne? Musulmi ba buƙatan a juyar da fuskarsa alƙibla domin yana kallon alƙibla kullum gurin ibada. Amma kuma an samu waɗansu daga cikin magabata a lokacin da ‘yan uwansu suke jinya sun juyar da su sun kalli alƙibla. Saboda haka wannan akwai saɓanin malamai a ciki, kuma saɓanin malamai rahama ce.
Sai dai yana da kyau mu sani cewa juyar da shi alƙibla ba zai amfana da komai ba, aikinsa shine zai amfanar da shi. Saboda haka kar ki rubuta wasiya ki ce in na zo juyar da ni alƙibla. A'a, saba juyar da kanki alƙibla ko da yaushe, kina kula da salloli. In Allah ya ga dama duk inda kika kalla kika rasu zai miki wannan rahama. Muna abu na huɗu shine shafa masa ruwa a goshi da jiki, amma ba da hannu ba. A samu ɗan ƙyalle mai laushi sai a dinga sawa a ruwa ana tsomawa ana ɗan shafa ma mara lafiya a goshi yana jin sanyi. Wannan Nana Aisha radiyallahu anha ta ba mu labari cikin lokacin da manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo cikawa, yana taɓa ruwa yana shafawa a fuskarsa yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Mutuwa tana da raɗaɗi. Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mu kalli matsayinsa a gurin Ubangiji, mu kalli aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi kuma ya isar da saƙonsa. Matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam sai da aka gafarta ma waɗansu tun yana raye, suna raye akan biyayya da suka yi masa. Matsayin annabi yana da girma a gurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya bashi matsayi mai girma. Amma annabi sai da ya ji raɗaɗin mutuwa. Mu suwaye da ba za mu ji raɗaɗin mutuwa? Sai dai raɗaɗin nasa na wannan lokacin, shi nashi raɗaɗin ya ƙare da ya ɗanɗani wannan raɗaɗin mutuwa shi kenan. So mu fa, saboda haka mutuwa tana da raɗaɗi, ana so a riƙa ɗan sa tsumma ana jiƙa ma mutum goshi ko zai samu ɗan sanyi. Sannan abu na gaba shine ɗiga masa ruwa a baki. Mara lafiya yana gargara yana cikin wani hali, zaka ga miyau ya ɗauke a bakin ɗif. Ana so a ɗan jiƙa mishi baki kaɗan, ba a ɗura mishi ruwa ba, ɗan kaɗan saboda leɓɓan da bakin da haƙoran su ɗan samu su ɗan yi laushi. Ko da ta gurin faɗin kalma da zai faɗi kalmar la ilaha illallah zai ɗan samu sassauci. Inda dama ana so a bashi asuwaki ya goge bakinsa don ya tafi ya fuskanci Ubangijinsa cikin tsarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai rasu, Nana Aisha ta ba mu labarin Abdurrahman ya shigo da asuwaki, manzo sallallahu alaihi wasallam ya bibiye shi da kallo. Ta tambaye shi, a miƙo maka ne ya Rasulullah? Ya ɗaga kai, ta karɓo, ta goge asuwakin ta bashi. Annabi ya dinga gurzan haƙoransa da ƙarfi, saboda idan mala'ika ya zo ɗaukar ran shi kar ya ji wani hamami. Sannan ana so ya zama wanda yake tare da majinyacin, wato mai jinyar majinyacin nan, ya zauna kusa da kansa, sai ya dinga laƙaba mishi kalimatu shahada, yana karanta mishi la ilaha illallah yana amsawa. Ana so idan ya amsa, ko da so ɗaya ne ya yi shiru, matuƙar bai ƙara wata magana ba, kar a sake ce mishi ya ci gaba da faɗi. A'a, sai dai in ya yi wata magana, ko zan sha ruwa, ko a bani ruwa, ko an gaishe shi sannun ku ya ce yauwa, an jima sai a ce ya ƙara maimaita wannan kalma. Don ita ake so ta zama kalmar ƙarshe, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zancen shi na ƙarshe ya zama faɗin wannan kalma, to ya shiga aljanna. Ya Allah ka sa mu dace da wannan kalma. Kuma sannan za a iya zuwa kusan wanda yake ba musulmi ba ne, yana cikin wannan hali, a laƙaba mishi wannan kalma, in yana da rabo zai karɓa. Domin manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an samu wani matashi cikin waɗanda suke yi masa hidima ya zo gargara, alaman cikawa, ciwo ya mishi tsanani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, Sai yake ce mishi aslim, ka musulunta, ka karɓi kalimatu shahada. Mahaifin yaron yana kusa da shi, sai yaron ya ɗaga kai yana kallon babansa. Sai babansa ya ce, ka yi ma baban Ƙasim biyayya. Sai wannan yaron ya amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya cika. Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai yayi farin ciki da wannan. Sai yake cewa alhamdulillahi allazi anqazahu minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya tsamo shi daga wuta. Saboda haka ana so idan kina tare da wata maƙwabciya, musamman in kin ga tana da kwaɗayi na son musulunci, kika ga alaman mutuwa a tare da ita, tana jinya, ki dinga kai mata ziyara, kina ɗan bata wannan kalma. Inda rabonta musulunci sai ta musulunta kafin ta rasu. In Allah ya ɗaga kafaɗanta ta ci gaba da musulunci, falillahi alhamd. In kuma ta cika, falillahi alhamd. Allah shi kaɗai ya san yadda zai yi da bayinsa. So wannan shine abubuwan da ake ma mutum wanda ya zo gargaran mutuwa. Sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine akwai idan mutum Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya cika, lokaci ya yi, akwai abubuwa da ake so a yi mishi. A lokacin da mutum ya rasu, ana so a tabbatar da mutuwar tasa. A duba duk inda ake duba alamomi, a hannu ne, a ji rai na motsi, ko a ƙirji ne, inda halin a ɗauko wanda zai zo ya tabbatar ya cika, ba laifi ba ne. Wato masana ga abun, akwai za a samu a unguwa akwai dattawa wanda sun san mutuwa, sun saba gani. Da aka ɗauko aka ce da Allah zo ki duba mana baba, ko kuma da Allah baba zo ka duba mana wane, mun ga yayi shiru. In ya zo ya duba ya ce ya cika, falillahi alhamd. Idan likita ne a gurin za a kira a ce to da Allah wane ne muka ga ya ɗauke numfashi gaba ɗaya, a duba mana mutuwa ne ko suma ne. Wasu sukan yi suma har su yi sati ba su farfaɗo ba, kuma amma ran yana nan. So ana son a tantance a tabbatar don kar a yi gaggawan kai mutum kabari da ransa. So idan aka tabbatar mutum ya cika, abin da ake yi shine a ɗauki gawar daga ƙasa a ɗora ta akan abu mai tudu. A ce gawa tana nan a tabarma ta cika, to sai a yi ƙoƙari sai a ɗauko ta sai a ɗora akan abu wanda yake mai tudu, ko gado ko tebur haka. Inda ake so kenan a wanki wannan gawa. Za a tanaji abubuwa kamar haka. Abu na farko, ruwa wanda yake mai tsarki. A tanaji ruwa mai tsarki a ijiye. Sannan a tanaji magarya. Alal misali, ga ruwanmu, a nemi magarya, ganyen magarya. A ijiye, a nemi kafur a ijiye, a nemi turare a ijiye, ga likafani, sannan ga sabulu idan da hali. A baya magabata sun yi amfani da magarya ne a matsayin sabulu don tana da kumfa kuma tana tsarkake jiki. So amma idan da buƙatan sa sabulun, ana buƙata a tanaje shi. Akwai kayan da ba mu kawo ba, shine a tanaji Dettol, abin dai da zai ɗauke ƙarni ko wani hamami a jikin gawa. Sannan ana son wanda zai yi wanka ya tanaji ufaz, wato safa. A tanaji safar hannu wadda masu yin wanka za su sa a lokacin da za su wanki wannan gawa. Sannan malamai suka ce za a samu turaren wuta.
Yana da kyau a kunna turaren wuta. Wannan yana nan a cikin wannan littafi na Nabil bin Muhammadul Mahmud, wato Kitabul Janaza. A samu turaren wuta a kunna. Wannan hamamin wani yana sa shi ya amai, wani zai iya wuni bai ci abinci ba. Kamar ni in ya zamana na zo wankan gawa nikan wuni bana iya cin abinci, duk abin da zan sa a baki zan riƙa jin wannan hamamin yana taso min. So shi yasa ake so a sa abin da zai kawar da shi, don mutum idan ya zo wankan kar ya samu wani damuwa. Sannan ana so a samu bayan safa a samu face mask da mutum zai sa a hancinsa da bakinsa, ko kuma ya ɗaura wani tsumma haka ɗan ƙyalle haka, saboda shi ma neman kariya gare shi. La ƙaddarar la, ba mu ce duka gawa tana da cuta ba, amma musulunci yana buƙatan kar wani ya cutu ta dalilin wani. Sannan inda dama ana so a sa safan ƙafa, saboda kar mutum ya ɗauko datti da ƙafarsa ya kawo gurin mamaci, ko kuma kar ya ɗauki wani damuwa daga cikin wannan ruwan gawa da ya gangara maybe ya taka. So shi ma yana daga cikin abubuwan da malamai suka ce ana buƙatan a tanaje shi a lokacin da mutum ya rasu za a yi mishi wanka. So yanzu bari mu duba tun daga gawar mun samu a gabanmu. Da farko muna fatan mata addu'a Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata. So yanzu abu na gaba shine idan mace ce tana da ƙananan kitso ba dole ba ne, ana so a tsefe. Amma lokacin da Zainab ‘yar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta rasu, manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo ya gaya musu ya ce ku yi mata wanka so 3 ko so 5 ko so 7 in kun ga akwai buƙatan haka. Wankan ana so a yi ne so 3, amma idan an ga buƙatar ta fi ƙarfin 3 a ƙara ya kai 5, bi ma'ana akwai ƙazanta a jikin gawar. Idan an ga buƙatar ta fi ƙarfin 5 a ƙara ya zama 7. Wannan fa tsaftace ta kawai ake so a yi don ta tafi gurin ubangijinta da tsafta, ba a son ta tafi da ƙazanta. Kun ga ko ya zama dole masu wankan gawa su kula, wani lokaci ana barin gawa da ƙazanta. Wannan in aka yi mata haka an zalunce ta. Saboda haka ana son a tsaftace ta ne da kyau, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da wannan umarni. Sai suka ce Ummu Atiyya, hadisin Ummu Atiyya ne. Bayan sun wanke ta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku wanke ta ya zama na farkon alma'u wasidr, ruwa da magarya. Wannan shine ganyen magarya wanda muka yi magana a baya. Yanda manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bayani ya ce alma'u wasidr. Wasu daga cikin malamai suka ce ruwan farko dole ne a sa ruwa da magarya. Na biyu a sake sa ruwa da magarya. Na uku shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani abu na kafur. Wannan shine kafur. Malamai sun yi magana cewa magarya aikinta a gurin gawa shine tana ƙara tsaftace shi kamar yadda muka faɗi. Tana matsayin kamar sabulu da zai wanke jikinsa. Amma magarya ba najasa ba ce, tana da tsarki, aba ce mai tsarki. Don an sa a ruwan gawa an wanke ba zai hana shi tsarki ba, wannan ya ƙara mishi tsarkaka ne. So shi kuma kafur amfanin shi a jikin gawa shine yana hana wannan hamamin. Yayin da waɗansu ma suna ganin ƙwari ba za su ci mutum ba a kabari. Amma dai magana dai mafi inganci shine yana hana wannan kaifin a jikin gawa, wato kaifin hamami ɗin nan yana kashewa sai ya zama yana da ƙamshi, gawar tana da ƙamshi lokacin da aka ɗauke ta a cikin suturarta. So wannan shine. So idan gawar da ta rasu, malamai sun ba da fatawan cewa idan Za a ɗauki tsawon lokaci kafin a wanke ta. Za a ɗauki tsawon lokaci kafin a wanke ta. Za mu faɗi dalilin da zai sa a ɗauki tsawon lokaci kafin a wanke ta nan gaba. Za a samu ɗan wani abu mai ɗan nauyi kaɗan sai a ɗora a cikin. Wannan malam ya yi bayani cewa ya halatta a yi hakan saboda gudun kar cikin ya kumbura. So a lokacin da aka zo wankan, bayan an sa duk abin da ya kamata a sa irin na safa da ɗaura fuska kamar yadda na faɗi a baya, so abin da ake so shine za a cire ma mamacin tufafi, kenan za a yi masa tsiraici. Amma annabawa su ba a musu tsiraici, amma shi mu za a cire tufafin. Amma ana kula da gurin cire tufafin don ba a son a ga sirrin menene tsiraicin mamaci. Saboda haka za mu kula lokacin da za a cire, sai a nemi wani abu sai a rufe tsiraicin mamaci, sai a cire masa riga kamar haka. Afuwan, ɗazun ina bayani akan bayanin kitson mace. A cikin hadisin, daga ƙarshen hadisin take ba da labarin cewa bayan mun mata wanka sai muka kasa kanta kashi uku. Shi yasa kun ga malamai suka ce a tsefe. A sun mun kasa kanta kashi uku kenan, gashi muka kama ɗaya nan, muka kama ɗaya nan, sai muka maida ɗaya baya, sai muka haɗa su gaba ɗaya sai suka tafi baya. Kashi uku ake kasa kan mamaciya. Amma in lokaci bai bayar ba ko dama bata bayar ba, ba dole ba ne. Da fatan mun gane. So amma inda daman a yi haka ɗin, a yi hakan saboda a samu wannan lada na koyi da magabatan. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce kar su yi ba, kuma a hadisin ma da ce bayani bata ce annabi ya ce su yi ba, ga yanda ya ce su yi, su yi wanka, amma da suka gama ga yanda suka ga da kwai buƙatar su kama mata kai kashi uku, sun kama, kuma annabi bai yi hani ba. Saboda haka yana da kyau a yi inda daman yi. In babu dama ba dole ba ne, kar a kai awa ɗaya awa biyu a ce ana ta tsifa ne, kitson ne nata ƙanana, shi yasa na daɗe ina ce mata ta daina yin ƙananan kitson nan. A'a, a yi haƙuri kawai, kitso ƙanana ne a kanta, eh ƙanana ne, shikenan a mata wankanta. Kar a zauna a ta yi har wasu suna fusga ana sauri ana sauri. Akwai zafi, akwai raɗaɗi a jikin mamaci. Saboda haka shi mamaci ana son a lallaɓa shi. Yayin cire kayan nan, idan da dama za a cire rigan haka, babu damuwa, za a cire cikin sauƙi kamar yadda muka zare wannan riga, to haka ake so a zare. Idan babu dama, ba a son wani abu fa ya taɓa mamacin nan ya ji zafi, to sai a nemi almakashi sai a yanke tufafin, a cire rigar. Aka yanke shi kenan sai a cire ta a ijiye. To haka nan idan aka zo gurin nan shi ma an sa wannan mayafi an rufe, sai a yi ƙoƙari sai a cire kayan da ke ƙarƙashin jikin mamaci. Inda hali shi ma a zare haka, in babu hali shi ma a sa almakashi a yanka, saboda kar a ta jujjuya gawa ana wahalar da ita, ana ja da ƙarfi ana fusga, ba daidai ba ne. So yanzu wannan shi ne. Yanzu tun da gagawar mu an cire mata tufafi, an ɗora ta akan abu mai tudu kamar yadda muka ce, to sai wanka. So abu na gaba shine, idan mamacin ko mamaciyar ba ta da nauyi za a iya ɗagawa, ana so a ɗaga ta haka, a zaunar da ita rabi haka. Idan aka zaunar da ita, za a yi mata danna cikin kaɗan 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 kaɗan, ana ɗan matsa cikin saboda idan da kwai wani ƙazanta sai ya fita. Ana ɗan matsa cikin kaɗan, da Allah ba da ƙarfi ba, kar a danna a ci ƙazanta. La yumkin, baya yiwuwa. Kaɗan kaɗan ana matsawa, ana matsawa. Malama na ga kamar ta yi rai. Baki ba likita ba. Malama bata kai gawan mu gurin likita ya tabbatar da mutuwanta ba fa, na ga tana motsi. To haka dai ana dandannawa kaɗan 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 kaɗan.
Ana matsawa. So ƙazantan da ya biyo baya, kaga sai a sa auduga sai a share, sannan sai a fara wanka. Bayan an yi hakan, abin da za a yi shine sai tsarki. Za a dinga ɗiban ruwa ana zubawa kaɗan kaɗan da auduga. Za a dinga ɗiban, Allah ku siyo mana, siyo mana auduga. Za a dinga ɗiban auduga kaɗan, ana yagan auduga kaɗan haka, ana dangwalar ruwan, ana ma gawan nan tsarki. A tabbatar duk wata ƙazanta da ke gaba da baya an share an fitar. A sake sa auduga a sake tabbatarwa, a sake sa auduga a sake tabbatarwa, a ɗauraye da ruwa, a tabbatar ƙazantar da ke jikin wannan gawa an fitar, an mata tsarki. Irin yanda muke ma kawunan mu tsarki, ita ma ana buƙatar a tsarkake ta da kyau. Bayan an tsarkake ta, abu na gaba shine alwala. Za a kama hannayenta haka. Kun ga wankan ba zai yi mutum ɗaya ba, dole sai da mai riƙewa. Gashi yanzu mu uku. Malama ta ɗan yanda aka tallafa kanta, malama ta ɗan riƙe ta haka. Inda ko kuma abin da za a ɗora ne ya tallafe, to babu laifi a ɗan dai tallafa kan ya ɗan ɗago haka. To sai a ɗebi ruwan, sai a wanke hannayen alwalan, a wanke hannayen, a yi mata alwala, a wanke hannaye so uku. Wanda zai yi alwalan zai ce bismillah, ya ambaci sunan Allah a lokacin da zai ma wannan gawa alwala. Aka wanke hannayenta so uku da wannan audugan ta hannun mutum yana amfani da ita, saƙo-saƙo, lungu-lungu da ke jikin hannun mamacin, a tabbatar an wanke da kyau, saboda duk wani matse-matsin nan dattin ya fita, kamar yadda aka umurce mu a alwala mu tsatsefe yatsunmu, yana daga cikin sunna ko a tsefe yatsu. So sai a tsatsefe, a tsatsefe. So idan aka tsefe yatsun, kaga an wanke hannun mamaci, a ɗan sa ruwa sai a ɗauraye, a ɗauraye, an wanke masa hannu ko? Sai kuma a yanki wani auduga a sake jiƙa ta. Ana so duk audugan da za a yi amfani a jiƙa ta ƙara laushi. Wannan ruwan da shi za a yi amfani. A lokacin da aka jiƙa wannan auduga ta yi laushi, sai a sa a bakin mamaci. Da haƙwaran, a ɗan goggoge haƙwaran da haɓoɓin ciki, a ɗan sa auduga a ɗan tuttura nan a goge, a tuttura nan a goge. An tabbatar ya fita, sai a kuma yadda wannan audugan. Sai a ɗauki wata auduga ta daban, ita ma sai a ɗan jiƙa ta, sai a sa a hancin mamaci. Sai a ɗan gugurza, a ɗan goggoge, a ɗan goggoge hancin, a tabbatar babu komai, duk wata ƙazanta da ke ciki an ɗan fito da ita. Idan hakan ya samu an wanke, ana so a wanwanken ne wannan wankin ya fita sau uku uku. So uku ake so a yi na bakin, so uku ake so a yi na hancin. A tabbatar an wanke mutum. Amma gurin wannan wankin ana so a kula, kar a bari ruwa ya shiga ta baki ko ta hanci, saboda kar ya motsa kayan cikin mamacin. Zai iya yiwuwa lokacin da kika kwara ruwa ya tafi ya gangara, to ƙila zai fito da wata ƙazanta. So ba a so lokacin da mutum yake wankan gawa ya bari ruwa ya gangara ta hanci ya tafi, kar a ɗauka tun da bai da rai a yi haka a zuba ruwa a danna wai an mishi shaƙan hanci a danno, ba duka zai fito ba, zai gangara hanci. Haka kurin baki shi ma in aka sa audugan nan ba sai an zuba ruwan da yawa an yi haka a ce ya wuce har ya wanko maƙoshi, ba zai dawo ba, zai wuce. So ba a so a zuba wannan ruwa ya kwarara ya tafi ya je ciki ya je ya motsa kayan cikin mamaci. Da fatan muna ganewa. Amma duk kamar yadda na faɗi, wankin baki audugarsa daban, wankin hanci sai a yadda waccan, sai kuma a sake yago wata 'yar ƙarama, ita ma sai a jiƙa ta sai a wanke hanci, shi ma audugarsa daban. Haka mutum zai wanwanke yana mai cancanza auduga ya wanke gaɓoɓin alwalan mamaci.
Bayan an wanke gaɓoɓin mamaci, saura gefen damansa. Saura gefen daman mamaci. Yanda za a yi, an gama alwala kenan, an wanke gaɓoɓin alwala kamar yadda na faɗi, an gama ko? To shikenan, sai a zo za a wanke jikin mamaci, sai a juya gefensa, gefen dama sai a fara wankewa. Sai a ɗebi ruwa da audugan, sai a wanwanke gefen dama tun daga hannu zuwa ƙarƙashi nan. Duk sai a riƙa sa ruwa da auduga ana wankewa ko ina kaɗan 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 kaɗan, ba a buɗewa, ku yi haƙuri, ba a buɗewa, haka za a bar shi a rufe, a wanwanke, a wanwanke, a wanwanke duk wani matse matsi, duk wani guri da aka sani ana zura hannu ana wanwanke gaɓoɓi, ana wanwanke gaɓoɓi zuwa wuya ko ina, a tabbatar ruwan ya samu. Sannan sai a zo a juya ɓangaren hagu a hankali, ba a so a matsa a wahalar da gawa. Don idan mutum ya bari yana yawan motsi, in wani abu ya same ta, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karya mamaci kamar ya karya masu rai. Saboda haka ba a son mutum ya yi abin da zai cutar da ita, a juya hannun da zafi zai iya ɓallewa. So a kula gurin yi, inda ba ƙara za ta yi ba, za a iya cutar da ita ba tare da an san an cutar ba. Sai a juya shi ma nan gefen hagu, shi ma sai a wanke shi, a wanke shi. Bayan an gama wankewa zuwa kafaɗa gabaki ɗaya, tun daga tafin hannun nan a wanke, a zo kafaɗa, a gangara, a wanwanke, a wanke, sannan sai ya rage cikinsa, wato shiqqus sadr ko? Sai a je a koma, sai a koma, sai a yi haka, sai a wanwanke dama, a wanwanke dama, a yi ciki, ana wanwankewa, ana dudduba gwiwoyi ne, ƙasan gwiwa ne, ina ne, duk a tabbatar saƙo-saƙo, musamman in mutum na da jiki, kar a bari wannan tattaran bata samu ruwa ba, a sa auduga a ɗan goggoga tattaran nan. Masu tattara wasu za ki ga suna da tattara a ciki ba, to sai a yi ƙoƙari a ɗan riƙa sa audugan ana dangwalar ruwa, ana ɗan goggogewa, ana ɗan wanwankewa ko ina ya zamana dai an tabbatar an wanke ma mamaci ko ina ta kowane gefe. Idan aka gama wannan, sai a juya a hankali shi ma ɓangaren baya. A tabbata, a tabbata, kar a ce a kifa gawa, ba a kifawa. Ba a kifa mata kai haka, sai dai a kama, a riƙe, a duba, a kula, a yi haka, sai a wanwanke. A wanwanke, a wanwanke, a wanwanke. Aikin gawa ba aikin ƙarfi ba ne. Kar mutum ya ce ai ni ma kaɗai zan iya, juya ya haka, juya ya haka, ba daidai ba ne. A kula, a wanwanke, a wanwanke, a wanwanke. Sannan mutum ya gama wannan da wannan ruwa da muka ce, idan mun ɗauki waɗanda suka ce a fara da farin ruwa, mun wanke da farin ruwa. Mun fahimta? Idan kuma mun ɗauki sun ce a sa ruwa magarya a ruwa na farko, mu sa magarya a ruwa na farko, na biyu ma mu sa magarya a ciki. To yanzu mun yi wankanmu na farko, sai ya rage wankanmu na biyu. Wankanmu na biyu shi ma za mu ɗebi magaryanmu sai mu sa a cikin ruwanmu. Mun sa magarya, za mu dinga samun ruwan muna bin tun daga gaɓoɓin alwalarta kamar yadda muka fara da dama, muna wanwankewa, muna wanwankewa, ruwan nan yana shiga gaɓoɓin alwala duka, bakin ne, hancin ne, duka ko ina ya samu da fuska. Na gaya mana ana cancanza auduga ko? So idan muka zo wankin kunne, ana so mu sa ruwan kamar yanda zai ɗan taɓa cikin kunnen haka, wannan ramin na kunne da saƙo-saƙon nan da na baya haka, duk mu tabbatar ko ina dai ya samu ruwa.
So idan muka yi da ruwan magarya a na biyu, to abu na uku sai mu sanya kafur, mu sa yanki na kafur. Idan aka zuba kafur, shi ma za a zuba ruwan ne ana bibiyan shi. Za a fara da kai, za a wanke so uku, sannan shaqqul aiman gefen dama, sannan shaqqul aisar gefen hagu, sannan ba sai an sake alwala ba. Ita alwala an yi na farko ta wadatar, sai dai ruwan ana son ya taɓa dai ko ina. Da fatan muna ganewa, ruwan kafur ɗin ana son ya taɓa ko ina, amma ba sai an sake alwala ba. Malamai suka ce kafur, an zaɓi kafur ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kafur saboda mai fa'idataini, yana da fa'ida guda biyu. Na farko, yana sanyaya jiki bayan kau da hamami, yana sake sanya jikin mamaci. Mamaci aka sa kafur a jikin shi yana jin sanyi. So kun ga kafur yana da matuƙar mahimmanci a gurin wanka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu riƙa sa kafur. Wannan shine wanka guda uku wanda sunna ta ba da daman a yi, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kwaɗaitarwa inda dama a yi so biyar ko so bakwai, amma na ƙarshen dai shine za a sa kafur. Sauran za a iya ta sa ruwa da magarya, na ƙarshe a sa kafur. Yayin da Allah ya kawo mu zamani kuma, sai suka ce za mu iya sa, in mun ga ƙazantar, mu sa sabulu da soso mu wanke ta, soso mai laushi, a kawar da ƙazantar. So sannan sai a zo a yi wa'annan guda ukun da suke na magarya da na kafur. Da fatan muna ganewa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So wannan shine wanka yanda ake wanke gawa. To bayan an wanke, sai a nemi wani yanki na tsumma ko na audugan, sai a ɗan tsatstsane ruwan da ke jikin gawan. A ɗan tsatstsane saboda jiƙewar likafani. A ɗan tsatstsane, inda daman wani gado sai a yi tarbe, a tarba, sai a kai gawan gurin. Idan babu daman wani gado, sai a matsar da gawan, sai a goggoge ruwan da ya samu, a goggoge shi. A goggoge. Bayan an goge, kar ku ga na sa wandon gawa ta ku ce za ku sa wandon taku. Kar a sa kayanta da Allah gurin guga. Da Allah a nemi tsumma mai kyau, saboda ba mu san ko da ƙazanta a jikin kayan ba ko? So sai a nemi mai tsafta, sai a goggoge. Bayan an goga, to wannan shine an sallami gawa, an wanke ta, sai me ya rage? Yanzu za a yi mata sutura. Ko? Za a yi ma gawa sutura. Wancan da muka sa ɗazu zaninmu ne muka ɗauko muka sa. To yanzu ne za mu shiga gidan likafani. Ba da likafani ake rufewa ba lokacin da za a mata wanka, da zani ne, ɗan ƙyalle za a samu, ɗan kwali ko ɗan zani dai da zai rufe, a ɗan rufa mata. To yanzu abu na gaba shine likafani. Likafani guda uku shine wanda ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a cikin likafani guda uku aka lulluɓe shi. Saboda haka likafani guda uku ake so a rufe mutum da shi. Sai a cikin littafin Kitabul Janaza ɗin nan, malamai sun yi magana cewa ana so a samu igiya guda bakwai. A lokacin da za a yi likafani farko tukunna, ana gwada tsawon mamaci. Idan aka miƙo igiya, mu mata aka ce mu gwada, ana son mu yi ƙari.
Daga nan sama. Sannan idan aka zo a ɗan yi ƙari a ƙafa. Kar a yi ƙud da ƙud. So da yawa mu muke ja sai an zo masu wanka sun zo su ta shan wahala. Su suna mace ce sai a ce mata da Allah ku gwada mana ita, sai mu gwada ƙud da ƙud. In an zo sa likafani a yi ta haka, a yi ta neman tsumman da za a yi cuku. Ce likafanin nata ma ya ƙi isa. Ba laifinta ba ne. Kar a ga cewa gawa bata ɗauki likafaninta bai ishe ta ba, kamar wani abu ne babba. Mu Hausawa haka muke ɗaukan shi, wani damuwa ne. Kayanta ma ya mata kaɗan. Ba daidai ba ne. Mu muke yin ƙwauron, mu muke yi mata rowa. So mu ya kamata mu gwada mu bar wani inci haka. Malamai sun ta bayani akan mitar ɗin da za a bari. Amma ba dole ba ne in kika kwatanta da kai, kika bar wani abu, sannan aka zo ƙasa aka bari. In kika je kika ce musu ga daidai iyakacin inda muka gwada daidai nan take, ga ƙarin da muka yi, su ma maza sai su ƙara. Amma in haka ba a gaya musu ba, wani lokaci su ma sukan manta da ya kamata su ƙara. Shi yasa ake samun matsalan ƙwauro lokacin da aka zo aka yi sa likafani. To, wa'annan menene igiya ko guda bakwai, arrabiɗatu, za a ɗora akan anna'ash. Wato idan aka tashi a gurin shimfiɗan nan sai a sa igiya guda bakwai. Na farko malam ya ce a kai, gurin kai za a sa igiya ɗaya. Na biyu a ƙirji, na manta kafin a sa igiya sai an ɗora wancan annashin ɗin da na yi magana, sai ba a bani shi ba, babban ƙyalle. Wannan, eh. Yawwa. Sai a ɗauko ɗan ƙaramin nan, sai a ɗora a saman shi. In so samu ne ma kafin a sa, za a fara shimfiɗa duka ukun, babban ya zama a ƙarƙashi. Bari mu yi haka zai fi bada sauƙi a shimfiɗa babban. Wannan ne babban. Aka shimfiɗa wannan sai a kawo wannan, sai a ɗora a kai. Sannan sai a ɗauko gawa da zaninta. Tunda tana rufe da zaninta, to sai a ɗauki wani ƙarami kuma shine na ukun sai a sa. Yawwa. Igiyan zai zama a ƙasan wannan. Igiyan za a sa ɗaya a ƙarƙashin wa'annan ne, babban ne kawai za a shimfiɗa da zai fi sauƙi, amma na ce mu shimfiɗa saboda mu samu sauƙi, saboda in an zo a sanya wannan yana nan shine babba na ƙasa. Sai a ɗauko wannan a sa a gurin ƙirji, sai suka ce na uku a gurin ciki, na uku a gurin ciki, a kai, ƙirji, ciki, kafaɗa, sai gwiwa, sai ƙwauri,
Bakwai kuka ce?
Eh, sai gurin diddige, ba su kai ba ko ba damuwa. To in an samu daman yin hakan, aka yi haka aka shimfiɗa ta, to sai a ɗauko ta tunda an sa zaren, sai a ɗauko a lallaɓa ta, sai a ijiye ta a rufe da wannan suturan. Yanzu ne in aka yi haka, to sai a zara wancan suturan. Da fatan muna gani. So an zara wancan suturan. Amfanin igiyan nan shine ana son a ɗaura mamaci, amma ba ɗauri mai tsanani ba, amma ba a son tsiraicinsa ya bayyana. Shi yasa ake so a ɗaɗɗaure. Amma idan guda ɗaya ya wadatar shine wannan dogon da muke amfani da shi yanzu da ake ɗaurawa a jikin wannan. In aka gama sai a naɗa, a naɗa, a naɗa, a naɗa. Mun gane? So ya wadatar, ba sai an yi irin waɗannan ba. Da fatan muna ganewa.
Ba sai an yi irin wannan ba, wancan guda ɗayan ya wadatar. Abin dai da ake so shine ya zamana cewa an ɗaure gawan nan da kyau, kar ya zamana cewa tsiraicinta ya bayyana lokacin da aka ɗauke ta. So wannan shine. So sai a ɗauko wannan a kama hannayen ai haka, sai a samu turare sai a sa a jikin likafanin. Kowanne ya samu turaren shi ya yi ƙamshi. Ana son gawa ta zama tana ƙamshi. Sannan ƙafafuwa da goshi a sa musu turare. Idan mun ga akwai alaman ficen wani abu a kunnen gawa ko a hancin gawa, za mu samu audugarmu mai tsafta sai mu ɗan doɗe nan don kar ya ɓata likafani. Waɗansu mata suna cikawa lokacin haihuwa sai jini ya ta zuba. Idan aka share jinin yana fitowa wani lokaci baki da hanci. Idan aka share jinin lokacin wanka aka wanke tsaf an gama da shi, aka sa auduga aka zo sa likafani aka cire wannan auduga sai a sa wata. Idan aka yi hakan an zo an sa likafani jinin ya sake ɓullowa aka cire aka gyara sai a bar shi. Sai a bar shi babu dole. So amma idan aka yi ɗaya biyu aka ga zai wadatar, to a yi ɗaya biyu ɗin a tabbatar an tsabtace wannan jini kar ya bibiya. Da fatan muna ganewa. Idan ko babu komai da yake bibiya ba dole ba ne sai an ta ɗaɗɗaure gawan, an ta tattoshe mata guri, a'a. Saboda wannan ruwa ne da ake sa ran ko kuma ƙazanta da ake sa ran zai biyo baya, to shi yasa ake sawa. So idan aka yi haka sai kuma a samu a kama hannun gawan a haɗa su guri ɗaya a ɗaure shi. Mu rufe gawar mu tsaf, mu mai da shi ɗaya kawai mu ɗaura a jikin wancan ya ba mu wanda aka saba. Yawwa. Haka malam ya jero a littafinsa, shi yasa na kawo bakwan inda dama, amma dai a zamanin nan yana wahala. Tunda dai haka ake kawowa babu shi. Amma mu in mun samu daman mu yi, mu yi ɗin. In ba mu samu dama ba, ba dole ba ne yin shi. Abin da yake dai sunna shine likafanin nan guda uku. Amma in an ba mu riga da ɗan kwali kar ki ce ba za ki sa ba, ba laifi ba ne. A sa riga da ɗan kwali da hijabin duk a sa a suturce ta. Abin dai da ake so shine al'asalu fil mayyit as-sitr. Haka annabi ya ce asalin abin da ake so a jikin mamaci shine sutura. A suturce shi ya zama na cewa mutum yana da tsaftan shi, yana da suturar shi. Wannan shine abin da ake buƙata. Kar a kawo riga ki ce mu ba za mu karɓi riga ba, mu ba mu san riga ba, mu a'a. Karɓi mata yassaran abin da ya sauƙaƙa ki yi mata likafani. So sai an samu an yi hakan. To yanda wannan hannunsu ya tafi, to nashi sai ya bambanta. Sai shi ya saɓa musu, kun gani? To kin ga ai an rufe can ba zai buɗu ba. Yawwa.